A 2019, a lokacin da na zo office, Allah ya taimake mu, muka yi shawara da sauran abokan aikin mu, muka yi tunanin mu zagaya lungu da sako duk waɗanda muke da alaƙa da su, kamar misali agencies da parastatal da ministry, mu ziyarce su, mu ji abubuwan da suke faruwa. Da kuma muka zazzagaya cikin gari da local government mu ga abin da ke faruwa wanda ya shafi tituna. Muka bi files files na request na al'umma, mu ga abubuwan da ke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya. So sai mu ga a cikin store ɗinmu muna da wani abin da ake ce ma cat eye, wanda da gwam ɗin shi da kuma komi, kuma yana da yawa. Sannan ga mutane suna ta wannan complain na banka da kuma overspeeding. Sannan kuma a ƙauyuka ga tayoyi da itace suna tarewa, suna jawo haɗura. So alhamdulillah, mun yi amfani da wannan dama, muka amfani da abin da muke da shi a ƙasa a lokacin da ɗan abin da ba a rasa ba, muka fita muka bi duk wasu wurare inda ake samun wannan haɗurra. Muka ga cewa ya kamata a rage yadda mutane suke gudu a cikin garuruwa da wajen makarantu da kuma masallatai da asibitoci da kuma ƙauyuka waɗanda suke babba hanya. Alhamdulillah, mun shi ne abu na farko da muka fara. Sannan kuma akwai hanyoyi waɗanda muka ga cewa sun shiga halin, masu mota sun shiga hali na mutane ma ba sa son bin hanya, kamar titin Kankara zuwa Sheme. Za ga wanda zai tafi Zamfara ko zai tafi Sokoto, maimakon daga Kankara ya yanke ya bar Sheme, sai ya miƙe ya je Marabar Kankara, ya je Funtuwa, sannan ya dawo. So cikin ikon Allah, wannan aikin yana ɗaya daga cikin aikin da muka ba muhimmanci, kuma cikin lokaci abin da ya sauka muka yi, wanda mutane kuma suka samu sauƙi, kuma hanya aka ci gaba da binta yadda ya kamata. Emulsion plant wata masana'anta ce ko kuma wani kamfani ne wanda yake samar da ita kwalta wanda ake amfani da ita wajen priming da kuma surface dressing da abin da ba a rasa ba. So alhamdulillah, lokacin da na je na zo, kamar yadda na gaya maka, wasu abubuwan ba sa aiki. So alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin lokacin da muka kai ziyarori wurare, na ga wannan wuri, kuma muka yi fira da waɗanda ke kula da wannan wurin, suka nuna mun cewa ai wurin zai iya aiki in aka mai da hankali. So alhamdulillah, kuma muka mai da hankali cikin haɗin kan muka samu na ma'aikatanmu. Ya zuwa dai yanzu da aikin da kaga muna yi, wanda muke surface dressing, duk kwaltar da muke amfani da ita za ga a nan muke samar da ita.
Ka ja gaba, kar ka ja da baya, ƙara yau ɗamara ka don raya karkara ka haɗa da birni. Allah ja kwanakin ka, Injiniya Sirajo Yazid Giwa.
Muna da crusher a Fandare cikin ƙarshen ƙaramar hukumar Rimi, nan bisa hanyar Daura, wanda akwai ita crusher ɗin, akwai kuma marine wanda ake producing na asphalt. A lokacin cikin ziyarar mu da muka yi, mun ga wurin, muka bi diddiki, kuma muka ga yadda yake da wanda aka ba. So alhamdulillah, a cikin bincike muka ga cewa shi wannan wuri an ba da shi haya ga wani kamfani da aka ce ma Boli Promo. Kuma aka yi sa'a lokacin da ita wannan hukumar ta je kare budget ɗinta na 2019, an samu resolution ɗin majalisa sun nuna tun da shi wannan kamfani yanzu baya da aiki a Katsina, kuma baya biyan harajin da aka ɗora mai ko kuma abin da aka yanka na cewa ga abin da zai riƙa ba Katsina State. So ya kamata wannan abin a maido shi hannun ita wannan hukuma saboda muhimmancin shi da kuma yadda za a samu revenue.
Sai dai ka ja gaba, kar ka ja da baya, ƙara yau ɗamara ka don raya
Yadda za a inganta shi, sannan kuma ba don kuma don ma a samu kuɗin shigowa, da kuma mu aikin da muke kamar da muke tare da labour ma mu samu sauƙi yadda za mu yi aiki mai yawa da kuɗi kaɗan. Wannan wani tsari ne wanda Allah ya sa shi mai girma gwamna ya duba ya ga cewa ya kamata a ce an amfani a ƙananan hukumomi ko kuma headquarters na ƙananan hukumomi da aƙalla tituna na cikin garinsu, na cikin wannan garuruwa. So alhamdulillahi, mai girma gwamna ya ba da umarni na a wannan shekara ta 2020 samar da hanyoyi a ƙananan hukumomi guda shida.